Har yanzu dai manyan zarge-zargen da shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wa gwamnatin Najeriya na taimakawa 'yan ta'adda da kuma ba wa sojojin Faransa matsuguni a yankin tafkin Chadi na ci gaba da tayar da ƙura, inda a wannan karon al'ummomin da ke zaune a yankin suka fara tofa albarkacin bakinsu a kan batun. Domin tabbatar da ko akwai ƙanshin gaskiya a zargin na shugaban mulkin soji na Nijar, sashen Hausa na BBC ya tuntuɓi wasu mazauna yankin ke rayuwa a cikinsa a kulliyomin. Alhaji Abubakar Gamandi, shugaban masu kamun kifi na tafkin Chadi, ya ce a iya saninsu babu alamun wasu baƙin fuskoki daga waje da suka kafa wani sansani ko suke kai kawo a garuruwan da shugaban na Nijar ya ambata ko wani sashe na yankin tafkin Chadi baki ɗaya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Kaman Kangarwan da yake maganar an kawo jami'an tsaro an ajiye, to a gaskiya yanzu wannan wuri ya zama kufai, babu kowa a cikinsa sanadiyyar yaƙin Boko Haram. Garin ya tarwatse, kowa ya fice, sojojin Najeriya da na Chadi ne kawai suke aiki a wannan gari, babu wani ɗan adam a cikinsa in banda waɗannan jami'an tsaro, in ji shi. Ya ƙara da cewa kamar Kurnawa da ke kusa da Nijar ɗin da shugaba Tchiani ya ambata, nan ma babu wata baƙuwar fuska a wurin in ba mayaƙan Boko Haram da ke rayuwa tare da wasu tsirarun Fulani ba, waɗanda dama tun asali a nan suke rayuwa. Kuma na ji shi shugaban mulkin sojin Nijar na maganar wani waje da aka sa masa suna Canada, babu wannan wuri a duk tsibirin tafkin Chadi, tun daga ɓangaren Najeriya da na Chadi da kuma Nijar ɗin da kuma Kamaru, mun san wannan wuri gaba ɗaya. Kuma babu wannan wuri, in ji shi. Sai dai da sashen Hausa na BBC ya tambaye shi ko baya ganin watakila tunda al'amari ne na tsaro an suturta wajen ne saboda kada jama'a su sani, sai ya ce, ai ko aljani da yake tafkin Chadi ya san mun san wannan yanki, babu wani abu da zai faru da za a ce ba mu san shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ma wasu ne suka ba wa shugaba Tchiani labari, to gaskiya akwai kuskure a abin da suka faɗa masa, in ji Alhaji Abubakar Gamandi, shugaban masu sana'ar kamun kifi na yankin tafkin Chadi.
Sunana Abdulrahman Usman Balle. Game da maganar da ake yi ta dangantakar cewa sojoji akwai su a ƙasar nan ko kuma akwai su a yankinmu na waɗanda suka shafi sojojin Faransa, gaskiya ba wani soja ɗaya da ke cikin wannan dajin namu, wani farin kaya ba mu taɓa gani ba. Sojojin da muke da su a nan sojoji ne waɗanda suke na Najeriya, waɗanda suke su ne annan suna sintiri a koyaushe. Sojojin Nijar da ake faɗa ba Nijar ba, sojojin Faransa da ake faɗa gaskiya ba mu san da su ba. Har na Nijar ma mu ba mu gan su a nan ba, ba mu taɓa kuma ganin su a nan ba gaskiya. So wanda yake nan daga nan zuwa Nijar inda muke akwai aƙalla tsawon kilomita 40, amma muna da yankuna waɗanda suke ba su wuce kila kilomita 1 ko 2 tsakaninsu da Nijar. Wasu ma akwai waɗanda kila alaƙa su bata wuce kilomita 1 ba. Muna da iyakokin wajen Wilkiti da iyakokin wajen Marake da kuma iyakokin da muke da su a wajen Kurdula wanda suke su ne dab da ainihin iyaka da ita Nijar ɗin.
Sunana Muhammadu Ilyasu Magajin Balle. Ni ina nan hakimi shekara 34 muna iyaka da Nijar, amma ba mu taɓa samun wata matsala ba da mutanen Nijar. Muna zaune lahiya lau da su, muna hulɗa da su, muna auratayya, suna shigowa muna shiga. Babu wani tashin hankali da a tsakaninmu da mu da mutanen Nijar. Sai muka jin raɗe-raɗi wai an ce bakin iyaka akwai sojojin Faransa. To mi a gamin mu da sojojin Faransa? Ko sojojin Nijar ba mu da wata hulɗa da su bale a ce sojojin Faransa. Ko na Nijar ba mu taɓa gani ba ga idonmu, bale mu ga wasu sojoji na Faransa. In ita gwamnatin Najeriya tsakanin ta rikicinsu da gwamnatin Nijar, to mu talaka kar su sa mu, su rikicinsu can su da amayya, amma kar su shaha muna wanga kashin kaji, don mu muna zaune lahiya lau da su, suna zaune lahiya lau da mu. Ba mu taɓa samun wani tashin hankali ba tsakaninmu da su.
Malami.
Sunana Ibrahim Idris.
Mutumin ina?
Tabanni.
Tabanni cikin wani ƙaramar hukuma?
Gada Local Government.
Ok, to gashi mun zo garinku. Akwai zarge-zargen da shugaban ƙasar Nijar yake na cewa kamar ana amfani da yankinku. An ba mutane kamar 'yan Faransa, sojojin Faransa mafaka don su dinga kai musu hari. Ya gaskiya wannan magana yake?
To, a gaskiya wannan magana, mu dai nan ba ga komai ba. Kuma babu wanda zo nan ya yi mana wani bayani. Sannan kuma muna da Abubuwa waɗanda muka sa musu idanu, waɗanda in mun ga wani baƙo ya zo, muna faɗa ma shugabobinmu. Su kuma shugaban idan muka faɗa musu, su ku za su je wajen manyansu.
To amma wannan maganan ba gaskiya ba ne kenan da yake yi.
To.
Wannan zargin nashi.
Wannan zargin nashi. To ɗin ba mu gani ba, ba mu iya cewa gaskiya ne.
To amma ya ambato wani daji, ya sunan dajin da ya ambato?
Gaba.
Gaba. Akwai wani daji Gaba a nan yankin naku?
A nan Gaba?
Eh.
Akwai daji.
Ya sunan shi?
Daga nan in kun ka je babban gari Kada Saka. Akwai Kada Saka Kiliya. Akwai Kuni shi.
A'a, wai akwai dajin da ake kira da suna Gaba?
Nan?
Eh.
Babu.
Babu shi gaba ɗaya.
Babu. Wannan shi ma dajin shi ma Gaba. To babu.
Ya sunan dajukan da kuke da su a nan?
Nan daga Kunu sai da Bagin Zugana.
Dama dai Najeriya ta musanta zarge-zargen na shugaban mulkin sojin Nijar, domin ko a wata hira da aka yi da mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Nuhu Ribadu, ya ce zarge-zargen ba su da tushe ballantana makama, inda ya ƙalubalanci mu kanmu 'yan jarida da mu bincika wuraren da shugaban ya faɗa mu gani, lamarin da ya sanya sashen Hausa na BBC ya amsa wannan ƙalubale. Wannan al'amari dai na ci gaba da tayar da ƙura musamman a Najeriya, da mutane da dama ke ganin cewa babu abin da hakan zai haifar face ƙara ɓata dangantakar da ke akwai tsakanin daɗaɗɗun ƙawayen biyu na tun fil azal da mutanensu da al'adunsu da kuma addininsu suka zo ɗaya. Tun lokacin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani suka tuntsirar da gwamnatin Shugaba Muhammad Bazoum ne dai dangantaka ta yi tsami tsakanin Nijar da Najeriya da kuma ƙasashen duniya da dama, ciki har da Amurka da na Turai da kuma ita kanta Faransa, tsohuwar uwargijiyarta. Manya daga cikin dalilan juyin mulkin, kamar yadda gwamnatin mulkin soja ta sanar a wancan lokacin, shi ne cin hanci da rashawa da kuma kasa shawo kan matsalar tsaro. Abubuwan biyu da wasu masu sharhi ke ganin cewa har yanzu Shugaba Tchiani ya gaza shawo kansu, shi ya sa ma yake neman karkatar da hankalin al'ummar ƙasarsa ta hanyar ɗorawa wasu laifi. Ko ma dai mene ne, a fili take cewa Nijar na da muhimmiyar rawar da za ta taka ta fuskar yaƙi da matsalolin tsaro a yankin Sahel, musamman na ƙungiyoyin masu adawar jihadi irin su Boko Haram da ISWAP. Sai dai ana ganin shi kansa wannan na cikin barazana, duba da cewa ƙasar ta sa ƙafa ta fice daga ƙawancen ƙasashen da ke yaƙi da wannan matsala. Yanzu dai Nijar ta rungumi Rasha bayan fatattakar Amurka da kuma Faransa. Kana akwai dakarun sojojin haya na ƙungiyar tsaro ta Wagner da dama a ƙasar da ke taimaka mata wajen yaƙi da matsalar tsaron. Kazalika, Nijar ta fice daga ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, inda ta haɗa kai da sauran ƙasashen da sojoji suka ƙwace mulki da suka haɗa da Mali da Burkina Faso da suka kafa wata sabuwar ƙungiya mai suna AES.